A wannan bidiyon za mu gina bohol kyauta a wata unguwa da gwamnati ta yi watsi da ita. Unguwar Gayawa a cikin birnin Kano, layin Abba Mai Faci kusa da 'yan masara, ba taɓa saka musu ruwan famfo ba, kuma ba su da titi, makarantarsu guda ɗaya da asibitinsu duk a lalace suke, kuma babu magudanar ruwa. Dama shi wuta ba maganar shi ake ba. Shi yasa muka kashe naira 3,400,000 domin gina musu sabon bohol. A Najeriya baki ɗaya sama da mutane miliyan 100 ne suke fama da matsanancin rashin ruwa, kuma a arewacin Najeriya mutane kaso 70 cikin 100 ne waɗanda suke wahala wajen samun ruwan da za su yi amfani da shi su sha. Wannan yana saka mutane amfani da ruwa wanda yake da haɗari ga rayuwarsu, inda suke ɗauka cututtuka masu yawa da kuma ɓata lokaci da yara suke yi wajen neman ruwa a maimakon karatu. Saboda haka za mu gina musu bohol, kuma zan so na ga fuskokinsu lokacin da za su ga ruwa yana zubowa ba tare da sun biya kuɗi ko sun ɓata lokaci ba. Na san rijiyoyin tuƙa-tuƙa na saurin lalacewa, shi yasa muka saka musu injin zuƙo ruwa yadda zai sauwaƙe musu da kuma rage musu ɓata lokaci. Haka zalika unguwar bata da wuta, shi yasa muka saka sola domin zuƙo ruwan ba tare da dogara akan wutar gwamnatin Najeriya ba. Da farko dai mun duba unguwar domin samun wajen da ya dace, inda Baba Ibrahim Gayawa ya tattauna da mutane har suka samu inda aka amince a haka wannan rijiya akan filinsu. Aka saka na'ura aka duba inda ruwa yake taruwa a ƙarƙashin ƙasa.
Da Ibrahim Sabuwar Unguwa kuke tare. Kuma kan Sabuwar Unguwa, Gayawa, Ungogo Local Government.
Wace unguwa kenan?
Wato babban al'amari, irin farin cikin da mutanen unguwar suke ba ƙarami ba ne. Kuma wanda suka yi sanadin wannan abu da wanda aka sa suka yi aikin, suka cika alkawari, suka riƙe amana suka yi. Wayannan duk alarammomi ne a makaranta, za su ci gaba da yi musu addu'a har illa ma sha Allah. Saboda malamanmu na da da muka zauna da su na da, ba irin na bango da ake rubuta da alli yanzu ba. Abin da suke ba mu labari, suka ce daga cikin kayan aljanna ruwa ne aka shigo da shi duniya. Saboda haka ba abin da zai sai da ruwa. Hatta wutan nefan nan da ruwa take aiki. Duk wani abu da ka sani da ruwa yake aiki. Saboda haka ba ƙaramin alkhairi kuka kawo wannan unguwa ba. Kuma za ku sha a dinga yi muku addu'a, maza da mata, yara da manya. Kuma Allah ya saka wa wannan suka ɗauki ɗawainiyar wannan yin abu da ku da kuka riƙe amana aikin nan.
Allah ya saka muku da gidan aljanna.
To baba, ya zaka nuna farin ciki kuma ya kuke ganin wannan abin zai share muku hawaye wajen samun ruwan sha da sauran na'am?
To wannan farin ciki ba ai ba magana adadi, saboda in an rasa ruwa ma wani sai su shofiya wata fiye wata ma zama jaraba, kwa ɗaya ₦20 ne. Wani saka suke kwana ba su yi girki saboda me? Saboda rashin ruwa. Wannan ai ba ƙaramin al'amari ne ya kawo wannan unguwa ba. Mu tsakaninmu da suka yi wannan, suka kawo mana wannan alheri, da ku da kuka riƙe amana, tsakaninmu da ku sai dai addu'a.
Baba, kafin yanzu akwai na gwamnati a wannan unguwar, misali abin ɗiban ruwa na gwamnati?
Ai gwamnati ba ruwanta da wannan area gaba ɗaya, local government ba ruwanta da wannan area. Ga hanyoyi na muna fama, mace sai an na ƙwace a dai sau, wata ya ta haihu a ciki ma, wata kuma ma in aka zube ta a gurin za ta haihu a ƙasa. Ruwa ko ba a magana, na gaya maka da yawa mutane suke kwana da yunwa saboda rashin ruwan da za su yi girki da shi. Wayansu kuma su dan kwari kwari su yi fiye wata, su dan dora, su dan tafasa ruwa, su sa ganyen shayi, su gasa cikin su kwanta, saboda ruwan fiya wata guda ɗaya fa ₦20 fa a wannan halin da ake ciki fa yanzu.
Baba, hanya an ce kamar Dubai a wannan unguwa.
Hanya ina? Sai dai ta zuwa lahira. A sai dai hanya zuwa lahira ga ta nan, tunda in ka biyo hanya sai dai ta zuwa lahira. Ai magana hanya babu labarin ta Gayawa. Duk wani ciyaman da ya unguwar nan sai dai yi mana ƙarya, in lokacin zaɓe zai ƙarya a zaɓe shi, amma aka zaɓe shi an yi sallama da shi kenan. Tun 1979 nake wannan unguwa, mun yi kukan, mun yi kukan akan wannan hanya, amma wallahi ba wanda yake zuwa, sai dai a yi mana rantsaran tsaya da alƙawari da mu a ce in an ci zaɓe za a yi mana hanya, ba za a yi ba. Ni ina tausaya wa 'yan siyasa na wannan zamani da suke ɗaukar rantsuwa kuma su yi alƙawari ba sa cika shi. Kuma rashin cika alƙawari yana daga cikin shika-shikan munafunci. An ce in dai baka cika alƙawari to kana daga cikin munafukai. In an baka amana zaka ci, in ka tashi faɗa kuma zaka yi husuma. Wannan shine babban al'amari. Magana hanya babu, wannan ruwa gwamnati ba ruwanta da nan ma. Da Allah ya sa mu je ku ɗau ta hanyar ku nuna duniya, da sai kun yi mamaki. Wani gurin da tsani ya shiga gida fa, gashi na akan hanyar gida, hanya ta ruguje gaba ɗaya ba magana. Wani sai ya jingina da zai shiga gidansa, in zai sako a jingina mai sako.
Baba, ƙarshe wani kira kuke da shi ga gwamnati?
A kiran da muke gwamnatin, Allah ya sa masu imani ne wannan gwamnatin an zaɓe ta, ba mu ga nisan kiwon ta ba tukuna, ta yi mana alƙawarurruka, to amma muna saurare mu ga alƙawarin za ta cika ko ita ma irin ta ba za ta yi mana. Tun 1979 ne muke kuka hanyar na an ƙyaye ta, tun 1979, tun zamanin Surimi an ƙyaye hanya. Wannan shine ban al'amari. Wannan duk malamai da makarantunsu gaba ɗaya za su muna za mu ci gaba da yi muku addu'a da wannan suke sanadin wannan abin da ku da ku riƙe amana kuka yi, wallahi za a ci gaba da yi muku addu'a. Kai mata ma a cikin gida suna yi muku addu'a. Wannan shine babban magana.
Sunana Muawiya Ibrahim Muhammad, sakataren sarkin malaman Aufaku da Hisabi na jihar Kano, mazaunin sabuwar unguwa a Gayawa, ƙaramar hukumar Ungogo.
To, wani irin farin ciki za ka nuna dangane da samun wannan famfo da aka yi?
Ai dangane da samun wannan famfo da Allah ya kawo mana ta ƙarƙashin wasu bayin Allah masu imani, farin cikin ba zai musantu ba. Farin cikin ya yawa. Yara da yawa sakamakon matsalar ruwa, wallahi ko wanka ba sa iya yi, ko wanka gagara yake. Sai safiya ta yaro zai tafi makaranta ce bai wanke yunifom ba sakamakon babu ruwa. Saboda haka farin cikin da muke da shi akan wannan al'amari ba dan kaɗan ba ne, sai dai mu ci Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu dukkan bukatunsu.
To amma ƙarshen rabon ku da ruwa za a iya cewa shekaru nawa a wannan unguwa?
Da wajejen 1979 famfo ya bullo mana ta nan gabas. To lokacin da yake kowanne gida akwai rijiya, ba a kula ba, ba a yada shi ba, har ya zo ya lalace. Amma sakamakon Allah ya kawo mana juyin zamani, duk rijiyoyin gidajen sun kafe, yanzu babu gidan da yake da rijiya a area Gayawa ɗin nan, sai dai bohol na 'yan kasuwa da suke yi shine ake dan samu ake saya a je a amfani da shi. Kuma duk abin da za a ce za a saya ya sha bamban da na gwamnati. Inda gwamnati ta jajirce ta yi mana ko da irin tuka-tuka ne layi-layi, to kaga da an samu. Amma ba na jin a Gaya wannan za a samu tuka-tuka guda uku wanda gwamnati ta yi. Kai guda ɗaya ma ba na jin za a samu, in ma da an yi to ya lalace.
Yanzu wani kira da kuke da shi ga gwamnati, musamman hanya da batun ruwa kuma?
Muna kira ga gwamnati, Allah cikin kudurarta, Allah ya bata iko, ya ba su dama Su shigo su gyara mana hanyoyinmu. Muna da hanyoyi da dama. Akwai wacce ta taso daga titin Ali Babur ta zo ta wuce Jaba, akwai wacce ta taso daga 'Yan Masara nan bakin gada ta zo ta ratsa layin na Dahare, ta wuce ta tafi Ɗan Kunkuru, ta tafi Dausara, ta tafi har tsallaken ruwa. Muna roƙon gwamnati, Allah ya kaddara su zo su yi mana wannan. Muna da wani titin kuma har yau wanda ake kira titin Badaru, shi ma ya taso tun daga nan bakin kasuwan nan ta Gayawa, ya zarce ya tafi wani wuri da ake cewa Hayin Lawali. To gurin ya lalace yanzu. Sakamakon lalacewar titin, ba kowanne ɗan adaidaita ne ma ke sha'awar shigowa ba, in ba ka cika mara ido ba yadda ya kawo ka ba.
Duka talakawan Najeriya na kowace yanki da jiha da addini da kabila sun cancanci su samu ruwan sha mai kyau mai tsafta, saboda ruwa shine gimshikin rayuwa. Ina gode wa Allah Subhanahu wataala da ya bamu damar yin wannan aiki kuma muka yi shi lafiya muka kammala lafiya. Sannan kuma ina jinjina ga abokina Abba Hikima, wanda shine ya saurari kukan waɗannan mutane kuma ya je duba da kansa, sannan ya dawo ya zo ya ga mai ci gashi nan ko za mu iya taimakawa. Sai kuma na ƙara jinjina ga project manager ina, Malam Ibrahim Salisu Nasiru, wanda yake aiki ba dare ba rana domin ganin ai wannan aiki lafiya an gama lafiya. Sai kuma kuma goya baya, saboda ɗan irin kallon da kuke yi da like ɗin da kuke dannawa musamman a shafin YouTube shi yake sa muke samun kuɗin da muke tarawa domin mu ci gaba da gudanar da irin wannan ayyuka, kuma muna fata za mu ci gaba da yin masu yawa nan gaba.